Nasihar mu a yau, haƙuri ake da zaluncin shugabanni. Wannan shine shari'ar musulunci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Wato bayan Allah, dama kullun nasiha da ake ta kuɗu ba ce ko ta sauran gurare da malamai suke ta yi, kullum suna ƙara masu imani ne ƙwarin imani. Babu shakka yau ma za mu ƙara imani da wannan addini, mu ƙara imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da muke gani yanzu yana faruwa akan misali shugabanninmu, wallahi tun sama da shekara 1400 annabi ya bayani, kai ka ce jiya annabi ya wannan bayanin. Ya faɗi matsalar, za mu ga wannan shugabannin irin yadda muke ganin su a yau, amma kuma abinka da musulunci, addinin Allah, annabi sai ya ba mu mafita. Wallahi kamar yadda muka sani ko za mu ƙara sani, wallahi kamar ji annabi ya wannan bayanin. Tun ya yi mana bayanin wannan shugabannin. Wannan zaluncin da wannan ƙin kula mutanen da wannan damuwa da su da wannan su yi kansu kawai ya dame su, wallahi tuni annabi ya bayanin sa kamar yadda za mu ji. Amma haƙuri ake, za mu ji wacce umarni annabi ya bayar in mun samu wannan matsala, ko mun riske irin zamanin da muka riska a yau. Wannan shine daɗin musulunci. Shi musulmi ba ya rasa mafita. Mun gode Allah.